Jam'iyyar APC a jihar Zamfara dai ta shata gudanar da zaɓen sabbin shugabanninta a matakin jiha a ranar Asabar ɗin nan 27 ga watan Nuwambar wannan shekara da muke ciki, mukaman da tuni wasu 'ya'yan jam'iyyar suka nuna sha'awar su ta cike gurabun su. A wani taron manema labarai da wata gamayyar ƙungiyoyin matasan jam'iyyar APC na jiha suka kira a nan Gusau, shugaban ƙungiyar Najib Azamfari ya jaddada buƙatar da ke akwai ga 'ya'yan jam'iyyar su haɗa kai su zaɓi shugabannin da za su kai jam'iyyar ga gaci. Ƙungiyar a ƙarara ta bayyana goyon bayanta ga tsohon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Dan Fulani, wanda ya canza sheka tare da gwamna Bello Muhammad zuwa jam'iyyar ta APC a watan Yunin wannan shekara.
Zaman shi zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Gusau ya ba da gudunmawa da dama wurin raya jam'iyyar da haɓaka ta a cikin wannan ƙaramar hukumar mulkin ta Gusau. Haka zaman shi muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP a jihar Zamfara ya yi ƙoƙari matuƙa wajen ganin cewa jam'iyyar PDP ta samu tagomashi da tafiyar nasarar mai daraja gwamna.
Najib Alzamfari, wanda ya yi bitar kyawawan halaye, haziƙanci da kuma ɗabi'un Tukur Ɗan Fulani, kazalika da cancantarsa na riƙe wannan mukami, ya kuma yi tsokaci game da rawar da ya ce gwarzon nasu na takawa, musamman wajen inganta rayuwar matasa, daidai da ƙudurin gwamna Bello Muhammad.
Honorable Tukur Dan Fulani ya jajirce ganin haikan na ganin cewa al'umma da dama sun amfana, sun samu remon demokuraɗiyya a wannan gwamnati, tun daga mutanen da ya samar ma masu mayan masu ba wa gwamna shawara, wato special advisor, mayan daraktoci DGs, da mayan mataimaka na musamman ga mai daraja gwamna SSA da SA, da wasu waɗanda aka samu ma suka ji gajiyar ƙananan kwangiloli da ma mayan kwangiloli ga wannan shugabancin nashi.
Gamayyar ƙungiyoyin matasan APC sun yi kira ga ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar ta APC a wannan jiha da su kawar da duk wani abu, musamman son rai, a yi aiki tare don inganta haɗin kan jam'iyyar da kuma ciyar da jihar Zamfara gaba. Jamilu Ibrahim Gusau,